سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Talata, 13 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 miladiya 2023 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Inda muke sauraren karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce da darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? Na'am. 284. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah maɗaukakin sarki bayan ya gama bayani game da hukuncin yadda ya kamata mu bi da al'amura a lokacin da muke tsara mu'amala ta bashi tsakaninmu yamu yamu, sawa'un muna halin zaman gida ne ko kuma muna cikin halin tafiya. Sai Allah ya ba da labari na cewa duk irin abin nan da ke duniya gaba ɗaya to nasa ne. Ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai duka da abin da ke cikin ƙasa duka lillahi, na Allah ne. Milkan wa khalqan wa abidan. Allah shi yake da mallakar su, kuma shi ya halicce su, kuma su bayinsa ne, komai bawan Allah. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Idan kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku, abin da ke cikin ranku, kuka kulla shi a rai, idan kun bayyanar da shi ko kuma kun ɓoye shi, yuhasibkum bihi Allah. To Allah madaukakin sarki zai muku isabi akan wannan abin da ke cikin ranku. Fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Sai Allah ya gafara ga wanda ya ga dama, kuma ya azabtar da wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Malamin tafsiri Al'allamatu Ibn Kathir, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce Allah madaukakin sarki yana ba da labari ne cewa dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasa mallakarsa ne. Sammai ɗin da ƙasai duka mallakarsa ne, da kuma abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu. Kuma yana sane, yana ji, yana gani game da dukkan abin da ke faruwa a cikinsu ko a tsakaninsu. Abin da duk ya faru baya ɓoyuwa ma Allah, sawa'un na bayyane ko kuma na ɓoye. Komai ƙanƙantan al'amari idan ya faru, Allah ya san da shi. Sannan kuma Allah ya bayar da labari cewa shi shine zai yi hisabi ga bayi akan irin ayyukan da suka kasance suna aikatawa da ayyukan da suka kasance suna ɓoyewa a cikin zukatansu. Da Allah ya faɗi wannan, ya yi daidai da abin da Allah yake cewa ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya san abin da yake ɓoye, abin da yake na sirri, da ma abin da ya fi haka ɓoyuwa, duka Allah ya sani. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Ka gaya musu, idan kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku ko kun bayyanar da su, to shi fa Allah ya san shi. Kuma Allah ya san abin da ke cikin sammai, ya san abin da ke cikin ƙasa. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Dukkan wannan bayani, ayoyi da suka zo suna tabbatar da wannan, ayoyi ne masu yawa ƙwarai da gaske. Sannan Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar ya ba da labarin ɗoriya na ilimi irin wanda ba shi a waɗancan ayoyi. Wannan ilimin shine kasantuwar Allah zai yi wa bayi hisabi akan abin ma da suka ƙudurta suka ɓoye shi a ransu ba su faɗa ba. Allah zai musu hisabi akan wannan. Saboda haka ne lokacin da wannan ayar ta sauka, sai ta zam ta yi tsauri, ta yi matsi da tsanani akan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su kuma yardar Allah ta tabbata a gare su. Sun tsorata yayin da wannan ayar ta sauka, sun tsorata da suka ji Allah ya ce zai musu hisabi akan kowane aiki, wanda suka bayyanar da ma wanda suka ɓoye a cikin ransu ko da ba su aikata ba, babba da ƙarami duka Allah zai musu hisabi a kai. Sai suka ji abin ya yi musu tsauri. Kuma abin da ya sa ya yi musu tsauri, Malam Ibn Kasir ya ce wannan saboda tsananin imaninsu ne da Allah da kuma yaƙininsu akan cewa in Allah ya ce zai yi abu, to fa zai yi shi ɗin. Mun gane jama'a, shi yasa suka tsorata. Amma wanda bai da imani, ko Allah ya ce zai yi abu, baya damuwa, baya tsorata, baya razana ko ya firgita, domin bai ma da yaƙini ko sakankancewar abin da Allah ya ce zai yi ɗin nan tabbas zai yi shi ɗin. Mun gane wannan jama'a.
Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fitar da wani hadisi a cikin Musnad ɗinsa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce lokacin da wannan ayar ta sauka ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Yace ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai hakan yayi tsanani ga sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa atau rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thumma jasaw ala rukabi, sai suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka gugurfana akan gwiwoyinsu a gabansa. Wa qalu ya rasulullahi, suka ce ya ma'aikin Allah, kullifna min al'amali ma nutiqu, an ɗora mana nauyin abin da za mu iya na aiki kuma muna yi. As-salatu was-siyamu wal-jihadu was-sadaqatu. An ce mu yi sallah, mun kiyaye. An ce mu yi azumi, mun kiyaye. An ce mu yi jihadi, mun kiyaye. An ce mu bayar da sadaka, mu fitar da zakka, duka mun yarda da wannan kuma muna yi gwargwadon ikonmu. Wa qad unzila alayka hadhihi al-ayatu wa la nutiquha. Kace wannan ayar yau an saukar maka da ita, wallahi ba za mu iya ta ba, ta yi mana nauyin da ba za mu iya ɗauke nauyin ta duka ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum? Yanzu kuna son ku faɗi irin abin da ahlul kitabin nan guda biyu suka faɗa gabaninku ne? Yana nufin Yahudu da Nasara. Sami'na wa asaina, su an saukar ne suka ce mun ji amma kuma mun ki mu karɓa, ba za mu bi ba, ba za mu biyayya ba, mun ji mun bijire. Sai annabi ya ce bal qulu, ku bai kamata ku faɗa haka ba, abin da ya kamata ku faɗa shine ku ce sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji kuma mun yi biyayya, mun karɓa mun bi, gufranaka rabbana wa ilaikal masir, muna roƙonka gafara daga gare ka kuma makoma tana gare ka ne. Falamma aqarra biha alqawmu wa dhallat biha alsinatuhum anzala Allahu fi athariha. Lokacin da suka yarda da abin da Allah ya saukar kuma suka faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umurce su su faɗa, zukatansu na masu yarda da yaƙini da sakankancewa da hakan, sai Allah ya saukar da aya da ta sauka a bayan wannan ayar, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Mun gane wannan jama'a, Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, wanda a ƙarƙashin tafsirin ayar kuma to akwai darussa da fa'idoji da babban malamin tafsiri Muhammad ibn Salih al-Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, ya fitar. Fa'ida ta farko, za mu gane gamewar mulkin Allah Maɗaukakin sarki, babu wani saƙo ko lungu inda mulkin Allah bai kai ba, ba wata halitta cikin halittu a sama ko a ƙasa wanda ba a ƙarƙashin mulki da bauta take ga Allah Maɗaukakin sarki ba, domin Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa laysa ma'luman lana siwa samawati wal ard. Babu abin da muka sani mu illa sammai ɗin nan da kuma ƙasa. Wa yadkhulu fi samawati al-kursiyyu, al-kursiyin Allah yana shiga cikin abin da ke cikin sammai, wal arshu, al'arshin Allah na shiga ciki, wal mala'ikatu, mala'iku ma haka, wa arwahu bani adama allati takunu fi samai, rayukan ‘yan adam waɗanda Allah ya sa ake musu masauki a sama, rayukan ‘yan aljanna kenan. Allah ka sa rayukan iyayenmu na ciki, mu ma in mun mutu Allah ka sa a kai rayukanmu can, duka suna ciki. Ka arwa'il mu'minina fil janna, kamar rayukan mu'minan bayin Allah a gidan aljanna.
Li'anna al-murada bidhalika kullu ma ala, domin abin da ake nufi da fis samawati, dukkan abin da yake sama, yayi hau birbishinka, ya ɗaukaka a samanka, wannan shi ake nufi. Bal wa yashmalu ma baina samai wal ardi min al aflaki, kai ya ma ƙunshi abin da ke tsakanin sama da ƙasa na halittun Allah madaukakin sarki, wan nujumi, da taurari, da wata, da rana, duka suna ciki, wa gairi zalika, da wasu waɗannan ma, li'annaha dakhilatun fi samawati, domin waɗannan suna shiga cikin abin da ake kira as-samawat, li'annaha fi jihatiha, domin suna ta fuskacin sama ɗin ne. Wa yadkhulu fil ardi, kuma idan aka dawo maganan ƙasa, ana maganar al'aqil, mai hankali, kamar mutum, kamar aljan, wa ghairul aqil, haka ma mare hankali, duka ya shiga ciki. Fa yashmalu bani adama, ya ƙunshi 'yan adam, wal jinna, ya ƙunshi aljannu, wa yashmalu al hayawanati al ukhra, ya ƙunshi sauran halittun Allah da suke rayuwa kamar dabbobi a doron ƙasa, wa yashmalu al ashjara, ya ƙunshi dukkan itatuwa, bishiyoyi, wal bihara, da dukkan ruwa, teku da kogi, wal anhara, da dukkan kogi-kogi da ake da su, wa gaira zalika, da wasu waɗannan, duka suna shiga ƙarƙashin mafi samawati wa mafil ardi. Kuma Allah ya ce lillahi, duka waɗannan mallakar Allah ne. Ashe mulkin Allah ya wuce wasa. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, lallai Allah mai girma da buwaya, ashe shi yake riƙe da sammai, shi yake riƙe da ƙasai, shi yake gudanar da su, shi yake kula da maslahohinsu kamar yadda ya ga dama. Saboda me? Domin dukansu mulki mallakarsa ne. Idan ku aka ce abu naka ne, kai ke sa ido a kansa, kai ke kula da shi, kai ke gyara shi, kai ke tsare shi, kai ke ba shi dukkan kariya. In akwai abin da idan an yi masa wannan abin da yake mallakanka zai ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali da bunƙasa, za ka yi shi. Haka ne? To dukkan abin da yake mulkin Allah ne, mallakar Allah ne, to Allah Maɗaukakin sarki shi yake kula da shi, irin kulan da ya wuce dukkan kula da wani zai iya yi ma wani abu mallakarsa. Domin kulan da muke wa mallakar mu, kula ce jauhariyan, ta zahiri haka, amma abin da yake na baɗini fa ba ma iyawa. An gane? Mun gane? Kula ne, idan kana da doki, zaka ba shi ciyawa, zaka ba shi dusa da ruwa, zaka ba shi magani, za a share masa turke, amma zaka hura mishi numfashi ne? An gane jama'a? Idan lokacin shi yayi, zaka hana shi mutuwa ne? Ba za ka yi wannan ba. Shi ko Allah madaukakin sarki, hasken da kake gani shi ya haska maka ka gani. Ji da kake yi, shi ya sa maka ji ɗin kake ji da shi. Sunsuna da kake shaƙa, Allah ya sa maka wannan hancin kake shaƙa da shi. Magana da kake yi a ƙirge yake, Allah shi ya ƙirga ya baka, ya ce kalma kaza za ka faɗa tsawon rayuwarka. Ƙasa da kake takawa, ƙafar da kake takawa, tasa mallakarsa, ƙasar kuma tasa baiwarsa mallakarsa. Mun gane jama'a? Komai dai da muke ji da gani mallakar Allah ne. Ashe irin yadda Allah yake kula da mu ya wuce duk irin yadda mu muke kula da abin da muka mallaka, domin namu mallakar mallaka ce juz'iyya wa laysat milkan kulliyan. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta uku, a wannan ayar za mu gane cewa Allah bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa, wanda a ƙarƙashin wannan za mu fahimci haka domin an gabatar da khabari akan mubtada, wanda a tsarin Larabci kuma mubtada shi yake zuwa a farko, sannan khabari ya biyo bayansa. Idan kuma aka yi irin wannan takdimi da ta'khiri din, malam ya ce wa taqdimu ma haqquhu ta'khiru Yufidul hasra, yana bayar da wata fa'ida ɗoriya bayar ma'anar da wannan mubtada da khabari ɗin suke kunshe da ita. To ƙarin ɗoriya shine wannan ma'anar kuma ta takaitu a iya nan kaɗai, ba ta ƙetare haka. Da Allah ya ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ai wannan lillahi din shine khabari muqaddam, ma fis samawati wa ma fil ardi shine mubtada'i muakhar. An gane jama'a? Da Allah ya ce abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai duka na Allah ne. An gane abin da yake hakan ke nufi? Na Allah ne shi shi kadai, babu mai tarayya da shi a ciki. Don haka Allah ya kaddamar da khabari akan mubtada dan ya ce maka mallakar fata Allah ce shi kadai, wanda inda an kawo shi a tsarin Larabci, ma fi samawati wa ma fil ardi lillahi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duka na Allah ne. To da abin da hakan yake nunawa shine na Allah ne, amma baya nuna cewa na Allah ne shi shi kadai. To amma da Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi fa, me haka yake isar mana na sako? Nashi ne shi shi kadai, babu mai tarayya da Allah madaukakin sarki a cikin wannan mulki ko mallaka tasa. Daga cikin fa'idojin wannan ayar akwai tabbatar da sifofi na kamala ga Allah mai girma da buwaya, domin idan muka tsaya muka lura, muka yi tunani da la'akari da wannan mulki na Allah madaukakin sarki mai girma, mai yawa, mai faɗi, sannan muka gane cewa Allah yana gudanar da mulkinsa a bisa wani irin tsari mai inganci, alimna bi anna alladhi yudabbiruhu kamila sifati. Anan za mu gane cewa kai mai gudanar da duniyan nan lallai ya cika kasaitaccen sarki, sifofinsa duka na kamala ne, babu tawaya. Domin in ba mai cikakkun sifofi na kamala ba, ina za a iya gudanar da wannan duniyar a yadda take gudana haka a irin wannan tsari? Mun gane jama'a? To daga nan za mu iya fahimtar cewa dukkan wata sifa ta kamala Allah ya sifantu da ita, kamar sifa ta ilimi, kamar sifa ta ƙudura, kamar sifa ta ji, kamar sifa ta gani, kamar sifa ta zance, kamar sifa ta gagara buwaya, kamar sifa ta hikima da sauransu dai cikin hikimomi a sifofi na hikima wanda suna na kamala waɗanda suna cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki. Domin babu wanda zai iya gudanar da duniyar nan idan ba wanda ya sifantu da ire-iren waɗannan sifofi na kamala ba. Fa'ida ta shida, za mu gane cewa ashe sammai ko shakka babu sun wuce ɗaya. A wannan ayar za mu fahimci haka. A ina za mu gane haka? Dan Allah ya ce lillahi ma fi samawati, samawati sun wuce ɗaya kuma sun wuce biyu, domin ɗaya mufradi ne, biyu kuma musanna ne a wannan kirgar. Daga uku ne jam'i yake farawa. Mun gane jama'a? A Larabci kenan. Kuma samawat jam'i ne na me? Na sama. Kaga ɗaya kenan. Idan guda biyu ne fa, me za a kira? Sama'ani, haka za a kira. Amma da yake suna da yawa fa, sai aka Allah ya ce samawat. Mun gane jama'a? Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Haka Allah ma ya faɗa a wata ayar a suratul mu'minuna, aya ta 86, sai tambaye su wane ne ubangijin sammai bakwai, wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Haka Allah ya ce lil Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, ya kuma ya halicci ƙasa kamar su sammai ɗin. An gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta bakwai, umumu ilmin lahi wa si'atu, gamewar ilimin Allah da kuma yalwa da faɗin ilimin Allah. Za mu gane haka inda Allah ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah.
Ashe Allah ya san komai. Idan kuka bayyana ya sani, idan kuka ɓoye ya sani. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma tukhfi alayhi yaghibu. Al-Imam Shafi'i yake cewa idan ka ɓuya kai kadai wata rana a wani wuri, karka ce yanzu ni kadai ne, walakin qul alayya raqibu. Abin da ya kamata ka ce shine akwai mai sa ido a kaina, yana nan yana lura da ni, ya san halin da nike ciki. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala annama tukhfi alayhi yaghibu. Karka taba tsammanin akwai wani lokaci da Allah yakan ɗauke idansa a kanka, da yakan rafkana barin sanin halin da kake ciki, ba wannan lokacin. Wala annama tukhfi alaihi yagibu. Karkai taba tsammanin abin da kake ɓoye wa mutane wai zai boyu Allah ya zambe san shi ba, babu wannan. Mu kwana da sanin haka. Allah ya gaya mana wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Fa'ida ta takwas, akwai gargaɗi da jan kunne ga bayin Allah madaukakin sarki, lallai kar su riƙa ɓoye wani abu a cikin ransu, irin abin da Allah madaukakin sarki yake fushi da mai ɓoye shi ko mai aikata shi, kuma Allah baya so. Domin idan mutum ya san cewa Allah ya san abin da yake bayyanarwa kuma ya san abin da shi yake ɓoyewa, to zai riƙa kula yana kiyaye Allah madaukakin sarki, kula da kiyayewa ta wanda ya san ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Mun gane wannan jama'a, zai yi haka ne saboda jin tsoron kada Allah ya masa hisabi akan irin wannan abin da ya ɓoye ya saka ya a cikin zuciyarsa. Fa'ida ta tara, akwai tabbatar da cewa lallai shi bawa za fa a yi masa hisabi akan abin da ke cikin ransa. Wannan zahirin umumin kenan, zahirin kenan yana nuna duk abin da ka sa a ranka Allah sai ya maka hisabi akan shi. Wannan zahirin kenan, domin Allah ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Sai dai wasu ayoyin sun zo wannan umumi din sun yi mishi tansisi, takhsisi kenan, sun zo sun yi tafsili. An gane, akwai wasu ayoyin da suka zo bayan wannan suka fayyace irin abin da zai faru. Daga ciki na farko, abin da ke faruwa a cikin zuciya yake kaiwa da komowa a cikin zukatanmu, ko dai abin da yake bijirowa a cikin zuciya na waswasi wanda zai zo ne ya gama rara gefensa ya tafi, ba zai zauna ya wanzu ya tabbata a cikin zuciyar ba. Fa hadhihi la tadurru, irin wannan baya cutar da mai ita. Kowane irin tunani kai yazo amir ne, yazo ya wuce, bai zauna a cikin ran har a ɗauki matakin kai shi mataki na gaba na aiki ba, irin wannan ba zai cutar ba. Bal hiya dalilun ala kamalil imani, kai wannan ma dalili ne da ke nuna kamalar imani a cikin zuciyar mutum. Li'anna shaytana idza ra'a min qalbi al-insani imanan wa yaqinan hawala an yufsida dhalika alayhi. Domin shi shaydan idan ya ga akwai imani da yaƙini a cikin zuciyar bawa, to yakan yi yunƙuri da duk yadda zai yi ya ga ya ɓata wannan imani da yaƙini da ke cikin zuciyar bawa. ولهذا لما شكى الصحابة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما يجدونه في أنفسهم من هذا قال صلى الله عليه وآله وسلم. Saboda haka ne lokacin da sahabbai suka je suka kai koken damuwarsu na irin wannan da suke ji a cikin zukatansu, suka kai koken ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da su, wa qad wajadtumuhu, kun riƙa jin irin wannan din a ranku? Qalu na'am, suka ce eh. Qala zaka sari'ul imani.
Yace wannan shine tantagaryar imani, zallar imani kenan. Wa fi hadithin akhara: alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasati. A wata riwayar da suka gaya wa annabi haka, sai ya ce na gode wa Allah da ya mayar da makircin shedan zuwa ga iya waswasi, bai wuce nan ba. An gane jama'a? Na ɗaya kenan, irin abin da ke zuwa a zuciyar mutum, wannan Allah ba zai maka hisabi a kansa ba. Na biyu, an yahumma bi shay'il muharrami aw ya'zima alaihi thumma yatrukahu. Ko dai na biyun shine mutum yayi yunkurin aikata wani aiki na sabo, mutum ya kulla niyya a ran shi zai aikata wani aiki na zunubi, thumma yatrukahu, sai ya bar aikin bai yi ba. Wannan ya tsaya a iya zuciya ko bai tsaya a iya zuciya ba? To wannan shi kuma nau'i ne mabambanta, kamar nau'uka iri uku. Mun gane jama'a? Nau'i na farko, an yatrukahu lillahi, ya zam tsoron Allah ya sa mutum ya fasa aikata wannan aiki na zunubi da ya so ya aikata. An gane? Idan irin wannan ne, fa yusaba ala zalik, shi lada ma za a bashi. Kama ja'at bihi sunnatu fi man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha annaha tuktabu hasanatan kamila. Kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, wanda ya niyyar aikata aikin zunubi sai bai aikata wannan aikin zunubin ba saboda jin tsoron Allah, za a rubuta masa cikakken lada, cikakkiyar lada za a rubuta masa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a wannan hadisi kudusi, yace li annahu tarakaha min jarra'i, ay min ajli, domin ya bari ne saboda jin tsoro na, ni kuma sai in saka masa da lada. An gane jama'a? Mun gane wannan? Nau'i na biyu, an yahumma biha, mutum yayi niyyar aikata aikin zunubi din, thumma yatrukuha uzufan anha, sai ga baya buƙata, ya bari kawai dan ra'ayinsa ya canza. Hakan na faruwa? Eh, ya canza tunani kawai, ya ce kai ya ma fasa, ba ma zai yi ba kawai. Kaga nan ba tsoron Allah ya hana shi ba, amma ra'ayinsa kawai ya canza. An gane jama'a? Fa hadha la lahu wala alaihi. To wannan ba kare bin damo, babu lada, babu zunubi. An gane? Liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama: innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Domin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa, yace dukkan ayyuka suna tafiya ne tare da niyyarsu. Niyya shike bada irin sakamakon da za a samu idan an yi aiki. Niyya ita ke tabbatar da wannan. An gane jama'a? To yanzu wannan shi ya bari ne ba da niyyar tsoron Allah ba. To dan me Allah zai rubuta mishi lada dan bai yi ba? An gane? Allah ya tsare mu. Sai nau'i na uku, an yatamannaha wa yahrisa alaiha, walakin la ya'malu al-asbab allati yuhassiluha biha. Mutum yayi burin yayi aikin irin wannan aikin saban, ya kuma ji ya kwadaitu yana son yayi wannan aikin saban, yana so yayi, amma kuma matakan da ake bi, wanda sai an bi waɗannan matakan za a kai zuwa ga wannan aikin, sai ya zan bai bi waɗannan matakai ba. Malam ya ce fa hadha yu'aqabu ala niyyatihi duna al-iqab al-kamil. Wannan akwai wani nau'i na uquba da za a yi masa akan wannan niyya tasa da yayi.
Dan bai fasa ba. Allah ya sa mun gane. Ko ya fasa ne? Amma yayi? Me yasa bai yi ba? Eh, kawai dai bai bi hanyar da za a yin ba. An gane? Amma ya sa a ran shi kam yana so ya yi. An gane? Ko ba a gane ba? Na? Yawwa. Misali da zai fito mana da abin fili. Su waye matasa a nan? Eh? A'a, samari. Samari nake nufi. Jabir, eh, samari. Kana son aure? To me kai? Misalin kenan. Ai na san wannan misalin kowa zai gane shi. Duk wani saurayin aka ce kana son aure, zaka ji ya ce yana son aure. To me yayi? Kuma da gaske ne wallahi suna son auren. An gane? Amma wani ya ma tsayar da wacce yake tunanin ya je ya nemi aurenta bai yi ba. Haka ne? Haka ne? To wannan a ɓangaren aikin ɗa'a ne. To wani kuma yakan yi niyyar aikin saɓo, amma hanyar da ake bi da a isa zuwa ga aikata aikin saɓon sai ya zan bai bi ba, ba dan ya fasa ko baya so ba. An gane? Kamar yadda samarin can da kuka ga ba su je neman aure ba, ba su yi komai ba, ba ba sa so ba ne kuma ba su fasa ba. An gane? An gane? So suke kawai ta faɗi musu a ɓagas sai su yi wub da ita. In muku yare na koyi na 'yan zamani, ko ba haka ake cewa ba? Ko suna nan suna jiran wata ta zo ta yi wub da su. To haka su ma mutum ya niyyar aikin sabo bai daina ba, bai fasa ba, amma kuma bai ɗauki matakai wanda sai an bi ta waɗannan matakan ake kaiwa ga aikata waɗannan ayyuka na sabo ba. Shi dai bai yi ba, shi kuma bai bari ba. Irin wannan za a yi masa uquba, amma ba cikakkiyar uquba irin wadda za a yi ma mai biye masa ba. An gane jama'a? Allah ya tsare mu. Kama jaa fil hadisi fi faqirin tamanna an yakuna lahu mithlu mali ghaniyin kana yunfiquhu fi ghairi mardati Allah. Kamar yadda ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, talaka ya zauna kawai ya riƙa cizon yatsa yana buga kafa, yana cewa ina ma ni ke da kuɗi irin nawa ne. Kaga yadda yake kashama, yake fataka, yake buɗa ma kanshi, yake watayawa, yake shagala, ni ma haka zan yi. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, fa huwa bi niyyatihi fa huma fil wizri sawa. Wancan da aikin, wannan da niyya, a wurin zunubi daidai wa daida suke. Eh, asara kenan. Allah ka tsare mu. Yaya za a yi kai ko ka jawo makanka wannan kasassaba? Ai wannan sagegeduwa kenan. Yanzu ita amarya in ba a dora ta a doki ba, a dora mata kaya? Eh, to shine abin da ake yi. Kai baka ci nanin ba, nanin ta cika. To kullum mu riƙa kulla niyan alkhairi, Allah ya taimake mu. Nau'i na huɗu, an yazima ala fi'lil ma'siya. Mutum ya shirya, ya kimtsa, ya kulla kwakwarar niyya ne ya aikata wannan aiki na sabo. Wa ya'mal al asbab allati tusilu ilaiha, kai ya ɗauki dukkan matakan ma da za su kai shi zuwa ga aikata wannan aikin sabo.
Walakin ya'jazu anha, sai dai a ƙarshe sai ya kasa. Ya shirya zai yi sata a gidan wani, ya auna tsawon garin, ya samo igiya. An gane jama'a? Da ya samo igiyan nan, ya nufin zai jefa igiyar, in ta sargafe sai ya kama igiyan ya hau garin a haka. An gane? Ya ce sai ƙarfe kaza na dare zai fito. Lokacin ya yi, ya fito, ya je gidan, ya jefa igiyar, ya kuma yayi ya hau garin, ya kasa. A ƙarshe dai ya ciji tsa kawai ya koma. An gane? Kamar yadda wani irin wannan ya faru. Rijiyar ƙofar masallacinmu na nan ƙaura, na gidan marigayi Ma'ajin Zazzau, Allah ji kanshi. Wani ya zo kawai, murfin rijiyar ya ɗan karye, kawai sai ya ɓalle ya tafi da shi. Sai aka yi sabon murfi, aka zo aka maida, ya ji siminti, aka mayar da shi lafiya lau, aka kuma sa kwaɗo aka kulle. Bayan kwana 2 kawai sai ga mutumin naka ya dawo cikin dare, ya girgide shi, ya ɓallo wani ɓangare, amma ya gagare shi ya ɓalle shi duka. Haka ya bar shi ya tashi ya tafi. Ya sace? Yana da zunubin ko bai da shi? Saboda me? Ya kasa ne, kasawa yi. Mun gane jama'a? An gane kuwa? To irin wannan shine dalili akan wannan faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: idza iltaqa almuslimani bi sayfayhima falqatil wal maqtul fi nari. Idan musulmi biyu suka zo, wannan ya ɗauko makami, wannan ya ɗauko makami, za su yaƙi juna, kowa na burin ya kashe ɗan uwansa, faɗan daba ko na siyasa ko na ƙabilanci ko wani abu mai kama da wannan. An gane jama'a? Annabi ya ce falqatilu wal maqtulu fin nari, wanda aka kashe da wanda ya kashe duka 'yan wuta ne, suna cikin wuta. Qalu ya Rasulullahi, hadha alqatilu, fama balul maqtuli? Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, mu dai wannan shi yayi kisa, mun san ya cancanci ya shiga wuta, to shi kuma wanda aka kashe me laifinsa da yasa za a ce shi ma yana wuta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibihi, shi ma ya fito yayi dukkan mai yiwuwa na ya ga ya kashe dan uwansa, sa'a ce bai samu ba, aka samu sa'a a kansa. An gane jama'a? Waɗannan nau'ukan ƙulla niyya mummuna kenan idan mutum ya yi niyyan aikata aikin sabo. Akwai su guda nawa? Nau'i nawa? Hudu. Nau'i na farko wani iri kenan? Na mutum ya yi niyyar amma kuma sai ya fasa. Me yasa ya fasa? Eh, saboda tsoron Allah maɗaukakin sarki sai ya fasa. Na farko niyya ne mummuna, amma kuma yana zuwa ne a mataki na waswasi kawai. Yakan zo ne a guje ya wuce a guje, ba ma ya tsayawa bare ya tabbata har a fara tunanin yadda za a yi tamfiri. An gane? Irin wannan idan ya zo ya wuce ba komai a kansa. Na biyu shine mutum ya yi niyyar aikin sabo ɗin, ya kuma ƙulla niyya ƙwaƙwara a kai. Wannan shine yake nau'uka. Nau'i na farko ya zam ya fasa ne kawai saboda Allah, to wannan sai ya samu lada. Nau'i na biyu ya zam ya fasa ne kawai saboda yanzu baya ra'ayi, Wannan ba lada, sannan ba zunubi a kansa. Nau'i na uku, ya yi yunƙurin ya ga ya aikata, amma bai ɗauki matakai na ya ga ya aikata ɗin ba, ba kuma ya fasa ba ne. Irin wannan akwai laifi da zunubi a kansa. Nau'i na hudun na ƙarshe shine ya ɗauki niyya mai ƙwari, ya ɗauki dukkan matakan, amma a ƙarshe sai wani abu ya zo ya katse shi, ya hana mishi kaiwa ƙarshe. An gane jama'a? To irin wannan kasawa ta hana shi aikatawa, sai an rubuta mishi ladan ai zunubi na wanda ya aikata irin wannan aikin daidai wa daida. Allah ya tsare mu. Daga cikin fa'idojin da za mu samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, za mu gane cewa ashe tabbas Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi wa bayi hisabi. Domin Allah ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. An gane jama'a? Saboda haka ne aka ruwaito daga Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yarda, yace hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya riƙa yi wa kansa hisabi tun kafin a zo shi a tsayar da shi a yi masa hisabi. To idan ko mun gane za a yi mana hisabi, to ya zama wajibi akan mu gabaki ɗayan mu, duk wanda yake mai wayau, mai sanin ya kamata, wanda yake mai dabara, mai tsimi, mai hankali, cikakken hankali, to zai riƙa yi wa kansa hisabi tun kafin a zo a tsayar da shi a yi masa hisabi. Malam ya ce wa inni la'ajabu anna kaseeran minan nasi idza kana lahu tijaratun dunyawiyatun fa innahu la yanamu hatta yanzura fi dafatiri. Yace ina mamaki, inji Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi, yace a cikin mu nan idan akwai wata harka ta duniya, harkar kasuwanci ko wata harka ta hada-hada tasa, baya iya barci har sai yayi muraja'an dukkan abin da aka kashe, aka saya, riba abin da aka saya, ribar da aka samu. Wani baya iya barci sai ya bi wannan gaba ɗaya ya tantance kowanne ya ware, sannan ya kwanta ya barci. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Kaga nan a duniya yayi wa kansa mene a duniyance? Hisabi. Yace mallazi kharaj, zai duba menene aka fitar, wa mallazi dakhal, menene ya shigo, wa mallazi baqiya fi zimamin nas, menene ake bin mutane na bashi, wa mallazi bi'a, wanne ne aka saida, wa mallazi ishturiya, wanne ne aka sayo, imma bi nafsihi, ko dai ya zauna shi yayi da kansa, wa imma bi man yaj'aluhum ala hadha, ko kuma ya aje waɗanda za su riƙa yin masa wannan hisabin a kullun. Walakinna fi a'malina al-ukhrawiyya indana tafrit. Yace amma ayyukanmu na lahira to muna da sakaci. Yani yanduru yawman min al-ayyami an taqula madha amiltu al-yawm. Yayi karanci ƙwarai da gaske, yana da matuƙar wahala a ce an samu wani yini da daddare bayan ka kwanta ka fara tunani da lissafin wai yau ɗin nan me da me da me na yi ne. Wa ke wannan lissafin? Wa yake wannan lissafin? Hisabi na duniya ba na yi tambaya ne, ba na son amsar. Kowa ya ba kanshi amsar a ran shi, daga mai tambayar zuwa waɗanda aka yi tambayar. Mun gane jama'a? Ya kamata mu riƙa yin irin wannan. An gane? Wa tastaghfir, bayan kayi wannan hisabin ka dawo kai ta neman gafarar Allah, kana istighfari, mimma asata fi, cikin abin da kai na munanawa a wannan yini, aw farratta, ko kuma abin da kai na sakaci. Wa tahmadallaha ala ma qumta bihi min ta'atihi, sannan ka gode wa Allah akan irin abin da kai na aikin da'a a wannan yini. Wa ke yi? To mu riƙa yi gwargwado, sannan mu riƙa neman gafarar Allah, Allah ya gafarta mana. Fa'ida ta 11, Allah mabuwayi da ɗaukaka a nan wurin hisabi ya ce zai yi, bai fito ƙarara ya ce uquba zai yi ba.
Kuma idan aka ce za a yi bincike, shin dole ne in aka yi bincike sai an yi idana? Mun san idana, akan yi investigation, an gane, amma akan convicting, akan zo an yi bincike, amma dole ne in an yi bincike kuma sai an kama ka da laifi? An gane jama'a, wannan ba lallai ba ne. A nan wurin Allah ya ce dai zai yi hisabi. Idan aka yi hisabin ba wanda zai sha, amma hakan na nuna cewa kuma sai an yi uquba. Allah ya tabbatar mana ba kowa ne za a yi wa uquba ba, saboda tausayi da rahama da gafararsa. Dan ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. An gane, Allah zai yi gafara ga waɗanda ya ga dama ya gafarta musu. Allah ka gafarta mana. Sannan ya azabtar da waɗanda ya ga daman ya azabtar da su. Allah kar ka azabtar da mu, kar ka samu cikin wanda zaka azabtar. Ka gafarta ma iyayenmu, kar ka sa su cikin waɗanda zaka azabtar ya Allah. Mun gane. Wa yu'ayyiduhu ma thabata fi sahih, abin da ke ƙarfafa wannan hadisin da ya tabbata sahihul Bukhari, anna Allah azza wa jalla yakhlu bi abdihi almu'min. Bawa zai ke yakan kebe, zai kebe da bawansa mumini. Allah zai kebe da bawansa mumini. Fa yuqarriruhu bi dhunubi, ya nuna masa ayyukan zunubai da ya aikata. Wannan kai kai, eh ni ne. Wannan kai kai, eh nawa ne. Wannan naka ne. Sai bawa ya gama tabbatar da zunuban shi, ya sadakar kawai ya halaka sai wuta. An gane? Fa idza ra'a annahu qad halaka, sai mutum ya gama ganin shi ya halaka fa ya gama, yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya ce qad satartuha alayka fid dunya wa ana aghfiruha laka al-yawma. Allahu akbar. A gidan duniya aina ɓoye zanuban naka, ga sunan, wannan kai kai ko wannan ma naka ne ko wannan ma kai kai, wancan fa, wancan fa, ya ta ganin ƙananan kawai ya halaka ya gama tun a ƙananan. Allah ya ce to ai a gidan duniya ma na ɓoye ban bayyana ba. An gane? Yanzu kuma na gafarta maka su gabaki ɗaya. A wata riwayar ma yanzu kuma waɗannan ɗin na musanya, na canza su, waɗannan zunuban da kake ganin su manya, ai waɗannan zunuban da kake ganin su masu yawa sun koma sun zama lada. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. A tafsiri daga cikin tafsiran malaman tafsiri suka ce zunuban ne bayan an nuna wa bawa ya gani, sai a ce to yanzu ku koma ku zama lada. Kawai sai rikisa rikide su zama lada. Sai kuma dan adam ka san shi akwai latsi, haka ne ko ba haka ba ne ko? To ya ga wai waɗannan ƙananan ne ba a bankaɗo shafin manyan ba, ƙananan sun zama tsibi-tsibin lada haka, to in aka ɗauko manyan fa, ya ce to ya Allah, to ai na ma yi kaza fa ranar kaza. Akwai manya-manyan da ban gansu ba a nan, sai Allah ya mishi dariya kawai ya ce tafi aljanna. An gane jama'a? To amma a wannan riwayar da malam ya kawo a nan, Allah zai ce qad satartuha alayka fid dunya, na suturta ka a gidan duniya, ba a ganka kayi wannan barnan ba, ban tona maka asiri na kunyata ka ba, wa ana aghfiruha laka al-yawma, yau kuma gashi na ina gafarta maka, dun na gafarta maka su. Allah ka gafarta mana. Mun gane wannan jama'a? Wannan hadisin yana tabbatar da cewa ba dukkan wanda aka kama shi da laifuka ne Allah zai azabtar da shi ba. Akwai waɗanda Allah zai ce ma ya gafarta musu, ba hukuma a kansu. Allah ka sa mu a cikin su. Fa'ida ta 12, Akwai tabbatar da wata sifa cikin sifofin Allah. Wannan sifa ita ce sifa ta ganin dama, mashi'a kenan. Dan Allah ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Fa'ida ta 13, fa'ida ta 12, mun ji faɗin ilimin Allah Maɗaukakin sarki, domin na daga cikin sunayen Allah alwasi'u, aidu sa'ati fi jami'i sifati, wanda yake mayalwaci a dukkan sifofinsa. Fa'ida ta 13 ita ce sifa ta mashi'a da Allah ya sifantu da ita, in ya ga dama sai yi, in ya ga dama sai ya bari. Fa'ida ta 14, bayan an yi hisabi ɗin nan, to ɗaya ne cikin biyu kawai, ko dai ya zama wanda aka yi mahisabi ɗin an gafarta masa, ko kuma a azabtar da shi. Ba wani na uku, ƙarshen tika tikitik, ko dai zuwa ga rahama ne da gafara, Allah ka gafarta mana, ko kuma zuwa ga uquba da azaba, Allah ka tsare mu da iyayenmu. Mun gane jama'a? Domin Allah ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Kuma duk wani zunubi da bawa yake aikatawa, to Allah na iya gafartawa in zunubin bai kai girman shirka ba. Kuma wannan ba wai lasisi ne na mutum ya je ci gaba da aikata aikinsa na zunubi ba, domin ganin dama ne, sai wanda Allah ya ga dama shi zai yafe masa. Kai kana da tabbacin zai ga dama ya yafe maka? Don ko baka da wannan tabbacin, rufawa kanka asiri ka kaurace wa saban Allah. Allah ka datar da mu da kaurace wa sabonka. Fa'ida ta 15, ashe Allah mai iko ne. Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, duk abin da Allah ya ga daman zai yi baya gagararsa. Duk abin da Allah ya ce zai yi, to wannan abin zai yi, ba wani abu da zai zo ya tsayar da shi ya hana shi aikatawa. Babu kuma wanda yake da ikon duk abin da ya ga dama sai ya yi in ba Allah ba. Ku gaya mun wa ke da wannan ikon? Ana cewa wai shugaba mai cikakken iko, mai ragaggen iko dai. Ba wani shugaba mai cikakken iko sai Allah. Shi ne yake da cikakken iko, duk abin da ya ga dama zai yi, babu wani tarnaki da ke hana shi yin abin da ya ga dama. Amma mu a nan akwai shugaban, ko da shugaban ƙasa ne kuwa? Kai shugaban ƙasa ba zai iya ganin daman ai abu kuma ƙarshe ya kasa, a hana shi dole ya bari. An taɓa yi? Anya, to kamar mene? Eh? Na? Na? To an taɓa yi ne wai? Eh? Au canjin kuɗi fa haka ne. Wannan shine misali hai da aka yi shi a nan kurkusa. An ce daga ranar 31 ga wata ba gudu ba ja da baya, haka aka ce. Na'am? Gashi kuma an gudu din, an ja da bayan sosai ma kuwa. Wai zuwa yaushe ne ma aka ce jama'a? Kai ƙarshen shekara? Ai wannan ba ja da baya aka yi ba, ya aka yi ne ma? Eh? To mai cikakken iko Allah ne kawai, mu gane wannan jama'a. An gane? Sai mu bi shi. Idan mai tambaya ya ce, limadha khatama Allahu al-ayata bil qudrati min ba'di qawlihi fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Allah ya ce fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u, a ƙarshe sai ce wallahu ala kulli shay'in qadir, bai ce wallahu ghafurur rahim ba. Me yasa? Walam yahtimha bir rahmati wala bil maghfira. Allah bai rufe wannan ayar da rahama ko gafara ba. Malam ya ce amsa annal muhasabata takunu ba'da al ba'si. Hisabi za a yi ne bayan an raya matattu. Wal ba'su yadullu ala al qudra, kuma raya waɗanda suka mutu wannan yana nuna cikakken iko.
Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yanzu su ba su ganin Allah ɗin nan, ba su sani ba ne Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa kuma bai kasa ba, bai gajiya ba wurin halittarsu, shi ɗin da ya hakan mai iko ne akan ya raya matattu. Bala, tabbas mai iko ne, innahu ala kulli shay'in qadir. Sai ce shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. Allah ma ya faɗa a wata ayar, innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta, wanda lalle wanda ya raya wannan garin bayan da ya mutu, wannan alƙaryar, lamuhyil mauta, lalle shi din mai ikon raya matattu ne kuma zai raya sun. Sai ce innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Fuska ta uku, law khutimatil ayatu bima yaqtadi ar-rahmata wa fiha at-ta'dhibu lam yakun hunaka tanasub. Subhanallah. Inda an rufe wannan ayar da wani abu da ke nuna rahama, bayan kuma a cikin ayar akwai abin da ke nuna azaba, da ƙarshen ayar bai dace da farkon ayar da tsakiyanta ba. Idan aka rufe ayar da azaba, to rahamar fa? Ko idan aka rufe ayar da rahama, to azabar fa? Ai Allah ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. An gane? An gane? To amma da Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir fa, in yadda in ya ga dama sai azaba din, mai iko ne zai iya. Yadda kuma in ya ga dama sai ya gafara din, mai iko ne zai iya. Wannan ya an samu dacewa da tanasubi da tanasuki tsakanin farkon ayar da ƙarshen ta, ko ba a samu ba anan? An samu. Malam yace wal qudratu tunasibul amrayn, a faɗi iko ya dace da gafarar, ya dace da azabar. Tunasibul maghfirata, qudrat a faɗe ta ta dace da gafara, wa tunasibu ta'ziba, ta dace kuma da alƙawari na narkon azaba. Li'anna al-maghfirata wat ta'ziba kullun la yakunu illa bi qudrati Allah azza wa jalla. Domin yin gafara ko kuma azabtarwa babu wanda zai faru a cikin su sai da ikon Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Ina ga sai mu kwana anan. Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, sai mu tashi daga aya ta 285 insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda nayi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, ya kuma taimake ni ya bani ikon gyarawa, ku kuma ya shafe kuskuren daga zukatanku, kare bar ku ku yi aiki da abin da kuka ji na kuskure daga gare ni. Alhamdulillahi rabbil alamin.